Ina godiya ta musamman ga mai girma mataimakin shugaban Najeriya, Sanata Ibrahim Kashim Shettima. Da yawa 'yan Kwankwasiyya suna kallon sa kamar maƙiyi, ba maƙiyi ba ne, masoyi ne. Kuma abin da muke faɗa ya ta tabbatar lokacin da ya zo ya buɗe ofis ɗin gwamna a Government House, ya nuna wa duniya cewa shi fa ina son Abba, kuma ya nuna musu cewa shi fa yana tare da gaskiya. Mun yi addu'o'i, to ba tsaya za a ba, dan yanzu ma sai da to da gun addu'a mun wa Allah guda. To a ci gaba da yi wa raka Abba da addu'a, Allah ya riko da hannunsa. Sannan jaje na farko ga aruwa da ya faɗa ruwa, domin ya gama rantsarantsansa, ya gama ciccika bakinsa, yau gashi Allah ya tabbatar da yako. Jaje na biyu ga amini na, abokina Musa Ilyasu Kwankwaso, shi ma duk ya gama rantsarantsansa, yau gashi. Jaje na uku Sunusi Kata, jiya jiya na ma ya gama rantsuwarsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Algyara ko dai a iya cewa kai ne baristan ko kuma wanda ya shiga ya fita ne a wannan kotu ko kuma wannan ƙara da kuka yi nasara.
To alhamdulillah, idan ma ka kirawo ni baristan daidai ne, idan ma ka kira ni justice ɗin ma daidai ne, ko ma me ka kirawo ni daidai ne. Abin da sa ka gani wani burkita burkita, tangaza tangaza, ka gani ni ma daidai da nan, saboda abin da sa ne wannan shigar, saboda na faɗa alƙalan Supreme Court alƙalai ne masu adalci da gaskiya, masu kuma tabbatar da gaskiya. Shi yasa ne ma sai na koyi da su ban sun tabbatar da kuma ni ma ne wannan shigar.
Amma baka sa jahula ba.
Na?
Baka sa jahula ba.
A kai ka taba ganin an yi shigar alƙalai an sa jar hula? Ai sai dai in kawo irin wannan naɗin da suke saka. To alhamdulillah dai, da farko dai ina gode wa Allah, ina gode masa, alhamdulillah ala kulli hal, kuma alhamdulillah bi ni'mati tatimmu salat. Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. To alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ita ce ranar 12 ga watan Januwari 2024, ran da Allah ya ƙara tabbatarwa da su Abdullahi Umar Ganduje ikonsa, ya tabbatar da shi a zaɓen baya, wanda ba su yadda ba suka kai ƙara, kuma yau gashi an tabbatar da wannan hukuncin, an tabbatar da shi. Allah ya yi tabbatar da ikonsa. Kuma a wannan gaba nake faɗa cewa dama na faɗa an ba su a tribunal suna munna, an kuma zo nan ne ce to ni ina so ma Allah ya ba su a appeal ɗin domin jarabtar imaninsu. Idan an je Supreme Court kuma Allah imana anan, domin sai sun ɗanɗana ɓacin ran da mu ba mu ɗanɗana ba. Na tabbatar yau ɓacin ran da suka ɗanɗana ko mu ba mu irinsa ba. To amma ina gode musu su ma 'yan hamayyar.
Ma ba ka ganin tawakkali ce, su sun fi ku da suka yi nasara a karan farko, sai ku haƙura ba sai ku ɗaukaka ƙara ba, tunda magana ake ta ci gaba.
nake gode musu To ya ka taɓa ganin mutum da haƙƙinsa zai a ƙwace maka ya ce ya haƙura? Ai ba zai ba. Kamar abin da mai girma gwamnan ya so yi ne da aka yi a appeal ko ya haƙura, kai ba haƙƙin ka ba ne, haƙƙin jama'ar Kano ne, ba kuma zai yiwu ba. Mun ce in baka shigar da Supreme Court ba, kai ma sai mun kai ka ƙara. Kuma aka shigar, yau ba gashi ta tabbata ba abin da na faɗa. To abin da nake so in gode a nan shine, na farko ina godiya ta musamman ga mai girma mataimakin shugaban Najeriya, Sanata Ibrahim Kashim Shettima. Da yawa 'yan Kwankwasiyya suna kallon sa kamar maƙiyi, ba maƙiyi ba ne, masoyi ne. Kuma abin da muke faɗa ya ta tabbatar lokacin da ya zo ya buɗe ofis ɗin gwamna a Government House, ya nuna wa duniya cewa shi fa ina son Abba, kuma ya nuna musu cewa shi fa yana tare da gaskiya. Kuma wallahi a bakinsa na fara jin, bakinsa na ji za a yi wannan hukunci ranar Juma'a, suna tare da ɗan majalisar tarayya mai kunta karamar kuma Gwale Garba Ibrahim Madisu. Shi ma ina gode masa domin komai aka yi ta hannunsa aka yi, tun da a gabana duk aka yi komai.
Zargi.
Dakata, dakata, gaba ce mai haɗari, ka saurara. Ina gode wa Garba Diso, ina gode wa Abdulmumin Jibrin Kofa, domin na faɗa kamar sha faɗa, duk wanda ba shi da harka da presidency ba zai iya shiga wannan harkar ba. Abdulmumin Jibrin Kofa yana ta ƙoƙari wajen Femi, shi kuma Garba yana ta ƙoƙari wajen Kashin Shatima, amma da ƙarshe duka Allah cika bai nan. Kuma malamai suna ta addu'a da mu kanmu, kuma Allah karɓa addu'a, muna gode su ma malaman da suka yi addu'a. Amma waɗannan in majalisun ina gode musu, sun yi ƙoƙari, kuma ta tabbata shi kansa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Adewale Adekunle Tinubu Ina gode musu domin ya yadda shari'a ta yi aikinta a yi adalci kuma ta hannun mataimakinsa Kashim Ibrahim Shettima. To muna gode musu, Allah ya sa su ma sauke nauyi lafiya, kuma Abba Kabiru Yusuf Allah ya riko da hannunsa. Sannan jaje na farko ga aruwa da ya faɗa ruwa, domin ya gama rantsarantsansa, ya gama ciccika bakinsa, yau gashi Allah ya tabbatar da yako. Jaje na biyu ga amini na abokina Musa Ilyasu Kwankwaso, shi ma duk ya gama rantsarantsansa, yau gashi. Jaje na uku Sunusi Kata, jiya jiya na ma ya gama rantsuwarsa, da mai girma Sale Kala Kawo ɗan uwana shugaban APC Media ya yi addu'a ya ce Allah ya kawo mana ɗauki domin mun shiga ruɗani, gashi kuma na ce amin, Allah ya kama ɗauki. Na haka na gwamnati godiya ba za ta wuce gaba ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Hussein Gwamna. Wannan ta tabbata mai kishi ne, domin duk abin da aka yi ya tsaya ya yi doka da ya bi doka da oda. Kuma da aka zuba 'yan sanda ma kaga da yake an yi abin da yake na gaskiya, nawa bai ma ka 'yan sanda da ya ba, domin sun tabbatar da za a yi gaskiya. Haka shugaban hukumar SS ESS na jihar Kano Baba, dan da Baba na fi sanin su ban sunan ba, shi ma Allah saka masa rai. Da yawan mutane suna kallon jami'an tsaro na SS da 'yan sanda kamar makiya ne, ba makiya ba ne, aikin doka suke so suke a zauna lafiya. Shi yasa ma muke lokacin da ana zanga-zanga na ce ni ba na goyon bayan a fito, domin su ma makiyanmu muka fito za su fito ne a yaran karan batta a yau mutane sata a lalata musu dukiya. Shi yasa da suka riƙa hana mu ɗin nan cewa mu tsaya inda muke mi, wallahi ni na tabbata sun yi da kyau niyya ni a fahimta ta domin a zauna lafiya. Amma duk wani wanda yake ganin aka san haka in ya zage su, to kuma wannan shi da Allah ne, ba zan ci ba. Amma ni dai ina gode musu.
Akwai zargi mai ƙarfi da ya ɓullo bayan wannan nasara na cewar a yi tuni kun tattara kayanku, Ganduje ya share muku wuri a jam'iyyar APC, za ku koma da jagoran ku baki ɗaya. Kuma kun shirya ku bi sun an tafi ko yaya?
Gandujan da shekar duk wanda ya ce da kai an yi a girman wai za a koma za a yi wai ƙarya yake yi. Shi ka haɗe da jam'iyya mai mulki aiki ne yake nuna haka. Idan NNPP ba ta mana laifi ba, in NNPP ta ɓata mana yadda PDP ta taɓa mana, shikenan. Kuma APC adalcinta ne da aikin da take yi shi zai sa kowa ya sha'awarta. Yanzu da yau duk abin da suka a Najeriya kowa sun yi adalci, sun yi gaskiya. Kamar yadda shi ma mai girma Adewale Tinubu ya yi ƙoƙari ya sauke kwanan nan ministocinsa da minista da jami'insa, saboda walla Gandu da shekaran jiya ne kita wai muna yawo da cin hanci, da inda za mu kai cin hanci Abuja ya tare.
Ma'ana kun gamsu shi ma Ganduje ya yi adalci, ya yi gaskiya a wannan karin kenan?
To kai ake zargi da cin hanci da rashawa, kai ake zargi da sun kuma dala aljihu, kai ake zargi da cin amanar ƙasa. Mu kowa ya san Abba baya sun kuma dala, ba a zargin sa da cin hanci. Saboda haka kowa shi ɗauka yake wa kowa ma irin halinsa ne da shi. Saboda haka ai Ganduje ma ka jira ka gani, wallahi da izinin Allah Yahaya Bello is coming as a party chairman, national party chairman of Nigeria. Saboda haka ka jira gani sauke shi za a yi Gandujan ma. Kuma wallahi wannan addu'in da aka yi ko a iyana, wallahi mutanen nan sun zalunce mu, Allah ba zai bari ba. Wallahi bayan yanzu Allah ba mu sai sa kayya ta biyo baya, wallahi za ka ga abin da Allah zai musu na hakkin al'umma da suka yi. Kuma da yadda al'abba sai ya shekara 8 ina mulki, bayan ya gama kuma ya sarkin Kano.
Saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano.
Saƙona na ƙarshe shine ba iya nan za mu tsaya ba. Mun yi addu'o'i to ba tsaya za a ba, dan yanzu ma sai da to da gun addu'a mun wa Allah guda. To a ci gaba da yi wa raka Abba da addu'a, Allah ya riƙo da hannunsa, zaton da muka masa alkhairi da fara ya ɗore akan haka. Ba zama za mu kuma mu zuba masa ido mai takallansa ba. Kullum duk sallah mai masa addu'a, Allah ya sa ya gama mulki lafiya, Allah ya ƙara wa Kwankwasa lafiya, Allah ya ƙara Abba lafiya, duk wani alan Kwankwasiya ko mawa duk masoyi, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya a jihar Kano. Allah ya sa kuma mun dinga yin mulki kenan a jihar Kano, sai dai wani ya sha'awa ya da cikin mu, ba dai mu mu sha'awa mu koma kan wani ba.